Jerin ayyuka guda 10 na NGO. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina matasa, ga wata sabuwar dama ta samu, ga jerin ayyuka guda 10 na NGO. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Ga duk wanda yake buƙatar yin aikin NGO, to ga jerukan ayyuka guda 10, sai a danna link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description, domin a shigo. Da kun danna zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan za ku ga jerin ayyuka guda 10 na NGO ga duk wanda yake buƙatar yin aikin NGO. Kamar dai yadda aka sani, shi dai aikin NGO aiki ne da yake ƙarƙashin, ko in ce wanda baya ƙarƙashin kulawar gwamnati, yana ƙarƙashin ƙungiyoyi ne masu zaman kansu wanda suke ɗaukan ma'aikata a ɓangarori da dama. Saboda haka jerin ayyukan ga su na jero su a cikin wannan link ɗin da kuke gani. Idan kuka danna zai kawo ku wannan waje, to a nan za ku ga jerin ayyukan kamar yadda kuke gani. An ware wasu jihohi guda 10 wanda za ku iya neman aiki a wannan ƙarƙashin jihohin. Sannan kuma ba dole sai kana ɗan asalin jihar ba, in dai kana kusa da jihar ko kana ganin za ka yi aiki a jihar, to tabbas za ka iya neman wannan aiki, saboda aikin NGO aiki ne mai daɗi ko mai sauƙin aiwatarwa. Don haka ga duk wanda yake sha'awa, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, bayan an shiga zai kawo ku nan. Kamar yadda kuke gani, wannan na farko akwai Jigawa, akwai Zamfara, sannan akwai Kwara, sai wannan a Abuja ne, wannan shi ma a Jigawa, sai wannan Kaduna, wannan Borno, wannan Sokoto, sai kuma wannan shi kuma akwai Kebbi, akwai Abuja, akwai Kaduna, akwai Sokoto, akwai Plateau, akwai Nasarawa da Kogi. Sannan nan akwai Yobe, nan kuma akwai Bauchi, akwai Kebbi, akwai Yobe, sai Zamfara da sauransu. So duka wanda kake so, idan ka duba jihar da kake ganin za ka yi ko jihar da kake, sai ka danna kansa. Misali, wannan koren rubutun shine link ɗin, za ka danna kai. Bayan ka danna kamar haka, daga nan za ka ga ya buɗe. Idan ya buɗe ma, to za ka ga ga sunan aikin nan, ga sunan aikin nan kamar yadda kake gani. Ga shi nan, idan ka duba ga bayani nan game da aikin, ga komai nan, ga abubuwan da ake buƙata duka, in ka karanta za ka gani da qualification da ake buƙata wajen ɗaukan wannan aiki da sauransu. Duk sai ka duba. Bayan ka yi ka duba, idan ka yi can ƙasa za ka ga yadda za ka nemi aikin. Shi wannan idan kun duba, za ka tura email ne, ko in ce za ka tura wannan ɗinka ne, CV ɗinka ne za ka tura shi a wannan email ɗin da kake gani, ko wannan email ɗin ko wannan email ɗin, tare da sunan aikin, wato position na aikin ko matakin da kake da suka ba da, sai ka rubuta sai ka tura a email ɗinka. Haka zalika idan misali wannan ne na Abuja nan ko wannan na Jigawan, idan ka danna kansa shi ma idan ya buɗe, to za ka gani ƙarin bayani. Kun ga sunan shi wannan ƙungiyar da za su ɗauki aikin da sauransu, ga bayani nan game da ƙungiyar, ga lokacin aikin nan, ga location aiki nan, ga matakin karatun da ake buƙata, ga shi nan komai dai da kake gani. In dai ka duba za ka gani, sai ka duba ka ga idan ka cancanta, kana da duka abubuwan da suke buƙata, sai ka nema. Insha Allahu in Allah ya sa da rabo za ka ga an dace. Ka ga wannan yanda aka nema, idan ka danna nan, to shi kuma apply za ka yi kenan. Za ka je ka cike wani form ne ko file ko dai wani abubuwa, za ka shigar da information ɗinka domin a ɗauke ka aikin. Haka dai suke, ga su nan guda 10, duk wanda yake buƙata na NGOs ne sai ya duba, sai a je a cike. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Na gode.